ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يو لهدي 9 ga watan Ramadan, hijiran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara ta 1446, wanda ya daidai da 9 ga watan March shekara ta 2025 miladiya. Insha Allah za mu ci gaba da karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma. Za mu tashi a aya ta 27 a cikin Suratul An'am. Walau tara idh wuqifu 'ala an-nar. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب، فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, da ka gansu lokacin da aka tsayar da su suka yi ido huɗu da wuta, suka kama nadama suna kaico, da ma dai zai yiwu a mai da mu ayoyin Ubangijinmu ba, kuma da za mu kasance cikin mu'minai. Allah subhanahu wataala a wannan ayan yana faɗa wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a dai tsarin dai yanda Allah yake magana ɗin nan muna ta maimaitawa. Allah in yana magana lokuta gaba ɗaya suna komawa ɗaya ne a wajensa. Domin ni da kai ne muke buƙatar lokaci. Ni da kai ne muke buƙatar lokaci domin hukunci akan ayyukanmu. Amma shi Allah subhanahu wataala dukkan lokutan ɗaya ne. Saboda haka anan ma sai ya kawo shi a irin ma abin da an riga an yi. Da a ka'idar Larabci in ka ga iz, to tana shiga cikin jumlan dan nuni da abin da ya riga ya faru ne. Sabanin idza, ita kuma da take zuwa dan nuni da abin da zai faru nan gaba. To kaga shi a wajen Allah da abin da ya faru da wanda yake faruwa da wanda zai faru duk abu ɗaya ne kawai. To saboda haka Allah yake cewa da ka gansu lokacin da aka tsayar da su. Iz wuqifu 'ala an-nar. A ka'idar Larabci an kawo wannan jumlan ana buƙatan jawabinta. To da sai mene? Ko walau tara iz wuqifu 'ala an-nari, to mene? Sai Allah subhanahu wataala bai faɗi mene din ba. Domin wannan rashin faɗan ya fi ba da ma'ana wajen firgitar da waton sanya ƙwaƙwalwa ta tunanin dukkan nau'o'in azaba. Akwai abin da in aka faɗe shi wani lokaci an taƙaita maka, amma aka bar shi a buɗe ko kuma a misalta maka shi da wani abu da hankalinka ba zai iya riska ba, kamar can da Allah yake tsarko haka annahu ru'usu shayatin. Kaga da aka ce ka annahu ru'usu shayatin, aka sifanta ‘'ya'yan itaciyar zaƙƙum da kawunan aljannu. Kaga ba wanda ya san kawunan aljannu. To tunda baka san kan aljani ba, yanzu sai kwakwalwanka ce ta tunanin yaya kan aljani zai kasance. To duk yadda kai tunani to haka ba haka shi ma anan walau tara idh wuqifu ala nari, sai aka tsayar da jumlan anan, me zaka gani? To wannan kuma sai kai ta tunanin duk abin da zaka tuna. To faqalu ya laitana nurad, sai suka ce kai kai can, da ma dai za a mai da mu duniya, wala nukaddiba bi ayati rabbina, da ba za mu ƙaryata ayoyin ubangijinmu ba. Shi ƙaryata ayan ubangiji ba ƙaryata a zo maka da alƙur'ani, a zo ma mutum da alƙur'ani ya ce ƙarya ba ne. A ƙaryata ayoyin ubangiji kamar yadda muka faɗi hawa hawa ne. Daga cikin matakansa rashin jingina wa Allah ayoyin nasa. Allah ya kare mu. A wana kuna minal mu'minin, kuma da mun kasance cikin mu'minai. Na
بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون.
من قبل ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ba haka ba ne, kai dai abin da suka kasance suna ɓoyewa a baya ne ya bayyana masu. Da za a mai da su duniyan ma, da za su koma zuwa ga abin da aka hana su ɗin. Kuma wannan maganan da suke yi ƙarya suke yi, lallai su maƙaryata ne. A nan malamai sun ta maganganu, badalahum ma kanu yukfuna, me yake nufi? Abin da suka kasance suna ɓoyewa ya bayyana masu, me wannan yake nufi? Wasu suka ce a ana nufin badali ba'dihim ma kana yukhfihi al-ba'd anhum, ƙananan su sai abin da malaman su manyan su suke ɓoyewa ya bayyana wa ƙananan. Wasu kuma suka ce a'a, abin da suke ɓoyewa a kan kansu ɗin ne suna ɓoyewa, yanzu aka fito aka bayyana masu. Kamar ɗan adam misali yana da waya, kaga yakan saka wasu abubuwa a wajen da zai sa mishi, zai sa wani password ba wanda zai iya gani, wasu abubuwa ma ya delete ko. Amma idan masana suka zo sai su buɗe mashi duk har abubuwan da ya deleting ɗin da duk abin da yake ganin cewa shi ya riga ya ɓatar da su, sai a dawo mashi da su. To suka ce abin da ake nufi kenan. Amma ni ina ganin a ma'anar ta wuce haka. Bal badalahum ma kanu yukhfuna min qabl, wato maganar da muka tsawaita jiya akan tasirin abubuwa da yawa wajen samuwanka, watan kai ɗin nan ba komai ba ne sai tarayyan abubuwa da yawa. Idan aka uwa ɗaya ta haifi ‘ya'ya biyu, la samaha Allah, sai aka ɗauki ɗaya ran da aka haife su Hassan da Husaini ne, sai aka je aka kai shi bi'a na maguzawa, aka ɗauki ɗaya aka kai shi bi'a na musulmi. Akwai yuyuwa fiye da 90% ɗaya zai tashi ba maguje, ɗaya musulmi, ko ba haka ba? To mun yi bayani gwargwado akan wannan, duk da na san bayanin yana buƙatar a ta ƙara faɗaɗawa. Ina ganin yana da tasiri ƙwarai wajen fahimtar abubuwa da yawa. To a gani na, bal badalahum ma kanu yukhfuna min qablu ɗin nan yana mana nuni zuwa abin da yake cikin unconscious mind ɗin mutum ne, wanda wannan abin da yake cikin abin da ake ce ma ƙwaƙwalwa tana da abin da ake cewa al'aqlul wa'i da al'aql allawa'i, watan ƙwaƙwalwa wadda take riskan abubuwa, take fili ɗin nan, tana gana abubuwa, tana ganin su, da ƙwaƙwalwa wacce take cikin lawa'i. Wannan kwakwalwan ta lawa'i, masana ilmun nafs sun tabbatar cewa ita ce take taujihin duk abin da mutum yake yi na aƙida, na tasarruf, na ayyuka, duk da daga lawa'ai ne, amma ita ce abin da ya rusubi a cikin al'aqlul lawa'i ɗinsa. Shi kuma al'aqlul lawa'i yana nan kaman wani CCTV camera za a ce ko mene, kaman wata kyamara ce wanda take ɗaukan komai da komai, da sani ko ba da sani ba. Duk abin da yake wuce mata tana ɗaukan shi kuma tana ihtizanin shi, duk da mutum baya tuna da shi. Akwai amaliyatu tazakkur din yanda ake yin ana so a maida mutum ya iya dawo da abin da ke cikin lawaye ɗinsa, amma a al'adance haka in ba wani dalili mutum ba zai tuna ba. Amma daga can rawasib ɗin al'aqlul lawa'i ɗin kuma, Allah subhanahu wata'ala, abubuwan da ke taruwa a wannan wajen su suke wato kayyafa rayuwan mutum, me zai kasance, me zai faɗa, me zai aikata, ya zai reaction idan an yi wani abu, duk tasarruf ɗin ɗan adam daga wannan rawasib da suke tattara a cikin al'aqlul lawa'i ɗinsa. To shine ma kanu yukfuna. Kaga wannan mutum baya iya tuno shi, baya iya dawo da shi, amma wannan abin shine abin da ya taru ya sana'anta shi. To bal badalahum ma kanu yukhfuna min qablu walau ruddu la adu limanuhu anhu. Da za a dawo da su duniya, tunda wannan al'aqlul lawa'i din tana nan, ba za a yi share duk abin da ke cikinta ba ne. In dai tana nan ita ce, to in za su dawo duniya ma, yanda suka kasance cikin kafirci haka za su ƙara kasancewa cikin kafirci, saboda wannan tarayyan sharar da ke cikin aqlul lawayi su. Na kira su shara saboda ɓata ne, amma dai a taƙaice watan rawasib na duk abubuwan da ɗan adam ya riska a rayuwarsa tun kafin haihuwansa, tun yana cikin cikin mahaifiyansa yake fara riskan abubuwa. To duk waɗannan abubuwan da ya riska a rayuwarsa suna kwance a cikin al'aqlul lawa'i ɗinsa, to su za su ƙara taujihinsa in ya dawo duniya. Don haka ko ya dawo duniyan ba zai canza ba, wannan tsarin zai ƙara ci gaba da bi, saboda abin da yake masa umarni da aikin abu ɗaya ne. Walau ruddu la adu limanu anhu. In ba haka ba sai ka ce yaya wanda ya ga haƙƙul yaƙini, ya je ya ga wuta ƙuru-ƙuru, zai dawo duniya kuma ya ƙara mutuncewa, ya ƙara komawa hanyar wuta? To dalili shine wannan dalilin da muka faɗi. Abu na biyu, in ka lura, lauruddu aka ce, ba shi kaɗai za a dawo da shi, da shi kaɗai za a dawo da shi kuma a goge abin da ke cikin al'aqlul lawayi ɗin nan da yuyuwan ya sake sabuwar rayuwa. Amma za a dawo da shi ne tare da abokan shi da suka yi kafircin tare, tare da duk wanda suka yi. Saboda haka za su yi nadama na 'yan kwanaki, sai kuma rawasib na saƙafa da bi'a da sauransu sai su dawo, sai su galaba a kansu, sai su ci gaba daga inda suka dasa. In ba haka ba, ba ga shedan nan ba, shedan kan ba daga aljanna yake ba, me bai sani ba, amma ya zaɓi ya kafircin ko. Saboda haka ashe sa riskan yaƙini da sauransu ba za su kaɗai ba za su hana bawa bijirewa Allah subhanahu wataala ba. Allah ya kare mu. Saboda haka abin da ya bayyana musu shine abin da suka tara a cikin wannan al'aqul lawa'i. Allahu a'lam, ina zaton kila abin da ayar take nufi kenan. A bal badalahum ma kanu yukhfuna min qablu, abin da suka kasance suna koyewa, to kaga sai ya bayyana masu yanzu. Walau ruddu la'adu liman, da za a dawo da su duniya saboda sabo sun riga sun yi idmanin barna. Don haka ko yaya ya san makoman mai aikata wannan barnan, amma ba zai iya denawa ba, don ya riga ya yi idmani, ya riga ya auri barnan. Saboda haka ko da ya dawo ya san ga abin da zai faru da shi, to amma saboda ya saba, kuma sannan shi yana son ajila, abin da yake kallo kawai abin da ke gabansa ne, da haka ba zai iya haƙuri ya nemi lahira ba. Wa innahum lakazibun, kuma ƙarya suke yi abin da suke faɗi. A nan ƙarya ba ana nufin suna yi wa Allah ƙarya ba ne, wato ƙarya nisbanta kala-kala ne. Abin da ake nufi a nan a ƙarya na rashin dacewan haƙiƙansu da abin da suke faɗa a wannan lokacin. Da za su dawo duniya ba za su aikata ba. To tunda Allah ya san ba za su aikata, ko da su a lokacin ba su san ba za su iya aikatawan ba, to Allah ya san rashin dacewan wannan nisban guda biyu, shi yasa aka kira su makaryata. Na'am.
وقالوا إن هي إلا حياتنا الدنيا وما نحن بمبعوثين.
وقالوا إن هي إلا حياتنا الدنيا وما نحن بمبعوثين. Suka ce kuma suka ce wannan rayuwar fa ba wata rayuwa bace sai wannan rayuwar ta duniya kawai. Rayuwar tamu ta duniya, ba wata rayuwa banda ita. Wa ma nahnu bimab'uthin, kuma mu ba ababen tadawa ba ne. Wato ba wani abu sunan shi tashi bayan duniya. Daga wannan duniyar mun ga wanda ya tafi ya dawo ne? Daga wannan duniyar ba wata rayuwa. Sannan suna zuwa da shubuhat kala kala, ko a ce a to in za a tashi yanzu mutumin ya za a tashi mutumin da kila wani ya kashe wani, wani ma kila namun daji sun cinye shi, wata, wata, wata dabbar ta ci wannan sashin, wata dabbar ta ci wannan sashin. Saboda haka dai kawai su ba za a tashe su ba. Wannan kusan duk masu inkarin Allah, inkarin ba'af, inkarin tashi bayan mutuwa, shine abin da gaba ɗayansu suka yi tarayya a ciki. Duk masu wanda ba su yarda da Allah ba, to sun yi tarayya cikin rashin imani da cewa bayan wannan rayuwar akwai wata rayuwa. Ina yawan gaya mana baitin Ma'arri akan wannan ko wanda yake irin wannan magana akan masu faɗin cewa babu tashi bayan wannan mutuwa. Ya ce to ku gaya musu, idan maganarsu gaskiya ne ban rasa komai ba, idan ni ko magana na gaskiya ne to su sun shiga uku. Ko in maganarsu gaskiya ne ni ban rasa komai ba, idan ni ko magana na gaskiya ne to sun shiga uku. Kullil munajjimi wat tabibi kilayhima la qala al munajjimu wat tabibu kilahuma la tub'athu amwatu qultu ilaykuma in sahha qawlukuma falastu bi khasirin aw sahha qawli fal khasaru alaykuma. Saboda haka wato taɓewa ne babba mutum ya tunanin cewa bayan wannan rayuwar babu wata rayuwa. Allah ya kare mu. Na.
ولو ترى إذ وقفوا على ربهم قال أليس هذا بالحق قالوا بلى وربنا قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
ولو ترى إذ وقفوا على ربهم قال أليس هذا بالحق قالوا بلى وربنا قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. Yace da kaga kuma lokacin da aka tsayar da su a wajen Ubangiji, ya ce masu to yanzu wannan bai zama gaskiya ba? Suka ce ka ai ko lalle ya zama gaskiya ya Ubangiji. Allah ya ce to ku ɗanɗana wuta mai raɗaɗi da abin da kuka kasance kuna aikatawa na kafirci a duniya. Walau tara idh wuqifu ala rabbihim, mujassima masu jikintar da Allah, masu cewa Allah jiki, sun dogara da wannan ayan cikin ayoyin da suke kafa hujja da su cewan Allah jiki ne, wal iyadu billah. To amma abin da suka manta, da fassaran ayan za a yi a zahirinta, da ba walillahi al-mathalul a'la, da ba ana ga su ga Allah za a fassara ba, da sai dai a ce suna saman kan ko, tunda iz wuqifu ala rabbihim aka ce ko iz wuqifu ala rabbihim. So inda wai zahirin larabci ake fassara baki baki da baki, to da ba suna tsaye ga su gashi bane, a'a ya sun koma suna saman shi, wal iyazu billah. Ko ka kuma dai ba wanda zai ce abin da ake nufi kenan. Saboda haka ita harshen larabci da kake gani harshe ce mai rai. Muna da yawan wannan bayani. Kowace kalma tana ɗaukar ma'ananta ne gwargwadon siyaƙin da ta zo a ciki, gwargwadon context da ta sami kanta a ciki. In ka kalli context sai ka san me ake nufi da kalmar. Tunda nan ana magana ne ranar tashin kiyama, to ana maganan kawai art ne da Allah subhanahu wata'ala zai yi wa bayi ranar tashin kiyama yi masu tambayoyi. To manzon Allah subhanahu wata'ala ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kaga lokacin da Allah subhanahu wata'ala yake tsaye su, ya ce masu bayan sun ga haƙiƙa. Amma a nan sai Allah subhanahu wata'ala ya ce rabbihim. Ita kuma shi kuma kalmar rabbu yana nuni ne da tausayi, ko yana nuni ne da tausayi. To abin da ya sa rabbu ya zo a cikin wannan siyakin duk da kafirai ne, saboda ranar tashin kiyama ne. Ranar tashin kiyama kuma kowa musayyari ne, kowa musayyari ne. Ai na taɓa faɗa mana ibadi ko, duk inda kaga ibadi a alƙur'ani, duk inda kaga ibadi a alƙur'ani to abin yabo ne. Sai dai wannan guda ɗayan shi ma na ranar tashin kiyama ne, a antum adlaltum ibadi haula'i am hum dallu sabil. Saboda mene? Saboda a ranar tashin kiyama ne suke ibadi din. In ba haka ba, inda a duniya ne, to Allah subhanahu wataala ba zai kira su da wannan suna mai girma a wajen Allah subhanahu wataala ba. Walau tara idh wuqifu ala rabbihim qala alaysa hadha bil haqq. Yace to shin yanzu wannan ba ku ganshi kuru-kuru abin da ake ba ku labari ba?
Suka ce bala wa rabbina, ya ce wallahi ya Ubangijinmu, mun gan shi kuru-kuru. Allah ya ce to shikenan, ai sai ku ci gaba ɗanɗanan azaban wuta da abin da kuka kasance kuna yi na kafirci. Yake so in ya baka labari, to ka fi gaskata faɗin Allah akan idanunka da kunninka. In manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa maka, ka fi gaskata faɗawan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam akan kunninka da idanunka. Idan ka ƙi, wannan shine mu'minin da ya riske yaƙini a duniya. Idan ka ƙi, to kowa sai ya riski yaƙini a lahira, da wanda ya bijirce, da wanda ya shakka, da wanda ya kokonto, to zai kai wannan makamin da Allah subhanahu wataala zai ce mishi alaysa hadha bil haqq. Allah ya kare mu. Na'am.
قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم ألا ساء ما يزرون.
قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم ألا ساء ما يزرون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, lallai waɗanda suka ƙaryata saduwa da Allah subhanahu wa ta'ala, lallai sun yi babban asara, sun taɓi, har sai lokacin da rana ta zo masu kwatsam, ba zato ba tsammani, sai su ce kai kai canmu a cikin abin da muka yi na sakaci a cikin rayuwar duniya, kuma su suna ɗauke da zunubansu da laifukansu a bayansu. Kai kai co da abin da suke ɗauke da shi. Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana a nan, yana tunatar da mu yadda mutuwa take zuwa wa mafi yawan mutane. Duk wanda kaga ya rasu yau, an yi sallan wasu a masallacin nan, jiya an yi sallan wasu, waɗanda aka yi sallan su yau a jiya, duk abin da muke ɗauke da shi na tumuhat, na burace-buracen rayuwa da na tsare-tsare, zan yi kaza, zan yi kaza da sauransu, duka suna ɗauke da shi. Duk wata alama da take nuni da za su bar duniya gobe, babu ita. Duk wata alama da take nuni da gobe ba za a yi gobe da su ba, babu ita. To shi yasa ake son mu'mini ya ɗauki kowace lahaza a cikin lahazat ɗin shi mafi alkhairin lahazat ɗin shi, ya zama bawan yanzu, yanzunsa ya zama yana tare da Allah subhanahu wa ta'ala, domin ba ka da zaman ɗin sakan ɗaya bayan wannan yanzu ɗin. Kuma kamar yadda na ce, duk wanda mutuwa ta zo musu, abin da ya sa ba mu cewa duka, saboda ɗan istisna'i, shi kuma istisna'i da nadir ba a hukunci da shi cikin hukunci. Abin da yake nadir ne, ko ƙila wani yana cikin wani yanayi, yana kan life support ne, za a nemi, an san lokacin da za a cire, shikenan rayuwan shi zai ƙare idan an cire, ko makamancin wannan da sauran dai abubuwa. To amma dai wannan nadir ne. Alghalib shine mutuwa bagtatan take zuwa wa dukkan mutane, ba zato ba tsammani. Shi kuma duk mutumin da mutuwar shi ta zo, shikenan sa'arsa ta zo, sa'arsa ta zo. Na haka kowa ya kasance cikin shiri, ka zama kullum kana iya ƙoƙari a kowace lahza kana da yanayin da idan za ka bar duniya a wannan lokacin, to kana fatan samun rahman Allah subhanahu wa ta'ala. Qalu ya hasratana ala ma farratna fiha. Sai ce kai kai can mu na abin da muka yi na sakaci.
Wato tafrid shine ya kamata ka yi baka yi ba, ya kamata ka yi baka yi ba, shine tafrid. Ya kamata ka tashi ka qiyamul laili, ka kwanta kai ta bacci. Ya kamata ka yi karatu, baka yi ba. Ya kamata ka yi askar, baka yi ba. Ya kamata ka sada zumunci a wani lokaci, baka sada ba. Ya kamata, wato duk dai ayyukan alkhairi ya kamata ka yi, wani dalili ya hana ka kai saboda tafriqi. To wannan shine abin da yake zama, shi yasa zamu ga a gaban mal hayatud dunya illa la'ibun wa lahu. Wato wannan shine dalilin taɓewan duk wanda suka taɓe. Kuma duk wanda ya dace a rayuwa, to yayi iya ƙoƙarin kyautata amfani da lokacinsa, yayi iya ƙoƙarin ya kyautata amfani da abin da yake da shi na lokaci a yanzu. Idan ka iya ƙoƙarin kyautata amfani da yanzu ɗinka, baka buƙatar tsarin me zai kasance gobe. Wahum yahmiluna awzarahum ala zuhurihim, kuma suna ɗauke da laifuffukansu a bayansu. Nan wasu malamai sun tafi akan cewa ana nufin ɗauka ne na zahiri, wato duk laifuffukan nasu za a dankara musu a baya, suna ɗauke da shi. Wani kaza, to dukansu dai za su amai da su jiki, za a ɗaura masu shi a bayansa. Wasu kuma suka ce a'a, ai wahum yahmiluna awzarahum ala zuhurihim ɗin nan irin abin da ci gaban zamani ne yanzu ya zo da shi. Kana ɗan riƙe da ɗan ƙaramin software a cikin jikinka an saka maka, ba software ba, afwan, ɗan ƙaramin chip a cikin jikinka an saka maka, amma yana tattare da dukkan abin da ya shafe ka. To irin wannan shine wahum yahmiluna awzarahum ala zuhurihim. Fatan Allah subhanahu wataala, walillahi almasalul a'la, duk abin da ya shafi kowa da abin da ya aikata tun daga farkon zuwan shi duniya, ko tun daga zaman shi mukallafi har zuwa ran da ya bar duniya, ga yanan da sauti da sura da komai. Ala sa'a ma yaziru, kai ce da abin da suka kasance suna ɗauka da abin da suka kasance suna aikatawa. Na'am.
وما الحياة الدنيا إلا لعب ولهو وللدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون.
وما الحياة الدنيا إلا لعب ولهو وللدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون. Allah subhanahu wataala ya ce wannan rayuwar duniyan fa ba komai bane sai wasa da wasa. Ita kuma ranar tashin kiyama ita ce mafi alkhairi ga wanda suke jin tsoron Allah. Afala ta'qilun, shin ba za ku kasance masu hankalta ba? Wato aka ce la'ibu da lahu. La'ibu shine wasa mara ma'ana wanda kai da kanka zaka hada, kai da kanka zaka bata. Ko kamar dai irin wasan da yara suke yi, su yi gidan wasa, su har hada gidan, sannan kuma su da kansu za su rusa abin da suka hada din, su hada su rusa, a naɗa sarki, a naɗa waziri, a naɗa liman, a gama wasa, ya ƴan biyu ma ɗaya mama ɗaya ya su gama kuma su koma ƴan biyunsu. Kaga a haɗa a watsa, wannan shi ake cewa la'ibu, shi ake cewa la'ibu. To shi kuma ya dace da yaro ne wanda yake ƙananan shekaru kafin shekarun hankalta, su suke irin wannan wasan. Shi kuma lahau wasa ne, amma wasan kashe lokaci kawai, saboda ka san akwai abubuwa yanzu aka ce ka je karanta Alkur'ani na awa ɗaya, in kai awa ɗaya sai ga kaman kayi awa 10. Amma aka ce ka yi game na awa ɗaya, ko ka shiga Social media na awa ɗaya, in kai awa ɗaya sai kamar minti 10 kai ko? To wannan shi ake ce ma lahu. Duk abin da ɗan adam zai yi ba wahala, yana yin shi cikin sauƙi, bai ma san yana yi ba, kuma kawai yana yi ne don kashe lokaci, ya ƙarar da lokaci, lokaci ya zama ya tafi sudan. Wato wata rana wani ya yi wata magana da ta yi da ta min tasiri. Muna cikin jirgi ne, sai aka yi wani abu, jirgin ƙasa. Sai ya ce ai wannan abin da suke yi, wannan da suka yi ɗin, kamar misali mutum ne ya yi wani abin kirki, sai ya ce ai wannan ba cikin lokacinsu suka yi ba. Shi ba malami ba ne, mai hankali ne, amma maganar ta yi min ma'ana matuƙa da gaske. Ya ce ai ba cikin lokacinsu suka yi ba, a lokacin zama ne da ɗan adam ba ya da wani abu da zai yi. Zai fi kyau in za ka yi ibada ga Allah, ka yi a cikin lokacinka. Lokacin da yanzu misali wanda yake ibada yana jira ya je ganin wani, sai kafin ya ga wannan yana zaune a reception yana ɗan zikiri ko yana karatun Qur'ani, ko yana tasha yana jiran jirgi yana zikiri ko yana karatun Qur'ani, da kyau, ba ba kyau ba, amma an so kana zaune a gida ga iyalinka, ga TV, ga yara, ga kaza, ka kashe waya, ka kashe TV, ka ce yara su ƙyale ka kai karatun Qur'ani. To wannan shine lokacinka. Amma wancan dama ai lokacin ƙararwa ne, maimakon ka ƙarar da shi haka nan sai ka zaɓi yin abu muhimmi. Yana da kyau, yana da kyau a yi abu muhimmi ɗin, amma ka koyi yi a lokacin kama, ba a lokacin da ba naka ba. Ina fata an fahimta. Magana ce tana da magza a zatona, tana da magza, amma duk da haka ana so ɗan adam ya kyautata amfani da irin waɗannan lokutan. Ba ce a bar su ba, su ma abin kyautata amfani, amma kar su zama su kaɗai kake amfana da su. Ba ka ɗauko Alƙur'ani sai kana jirgin sama, kana kan tafiya, ko kana transit, kana zaune kana jiran wani jirgi kafin jirgin ka da zaka hau ya zo, ko kana jiran wani mai gida kafin ka haɗu da shi, ko wani abu dai wanda dama lokacin lokacin kashewa ne, mataccen lokaci ne. Ina fatan an fahimta. To kar ya zama baka baiwa Allah sai irin wannan lokutan. Ka riƙa baiwa Allah har lokacinka mai tsada, lokacinka da yake hannunka, kake da ikon tasarrufi, kake da bada'il, kake da alternative, kake da options na ko kai wannan ko kai wannan. To har a wannan lokacin ya zama kana baiwa Allah lokacinka. Shi ma wancan ɗin ka bayar, amma wannan ɗin bayar da shi ya fi nuna ka ba da lokacinka. To wannan abin da ake yi na a kashe lokaci shi ake ce ma lahau. Ina fatan mun fahimci bambancin la'ibu da lahau. Shi yasa a baya ka ayar da ke kafin ta ya hasrata na alama farratna, dan shi la'ibu aikin yara ne galiban, yaro kuma ba alƙalami a kansa, dan haka shi ba a maganansa, ana maganan mai lahau ne. Lahau kuma shine tafriq, shine farraƙawa. In ka ga babba yana la'ibu, to akwai matsala a kwakwalwansa. Ko da yake manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ware wasanni uku, yace babu laifi a yi su. Shi kuma darasi ne mai girma a ciki. Abinda hadisin yake nuna mana, wato wasan da yake yana da wani amfani da zai dawo maka ko al'ummanka da shi. Yace wasan rimaya, wasan jifa. Don mene? Don wasan jifa yana koyar da ƙwaƙwalwa concentration da isabatul hadaf, riskan abin da kake so, ba kuma abin da kake so na madda ba kawai, har na ma'ana. Mutumin da ya saba ya jifa ya sami abin da yake jifa, in ya tunani ma zai zama kwakwalwansa tana iya dacewa har a cikin tunani ma. Ina fatan mun fahimta. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a koyi wannan wasan, saboda ana koyon wannan yana taimakon mutum wajen zama murakkas, concentrated. Wasa na biyu, wasan sibaha, wasan iyo a ruwa. Shi kuma wannan yana da amfani da yawa shi ma, amma daga cikin amfaninsa bayyanannu, gina jiki, gina jikin mutum.
Wasa na uku, wasa da doki. Amma shi wasa da doki a nan abin da ake nufi da shi, saboda doki lokacin da shi ake yaki, wa a'iddu lahum mastata'tu min quwwatin wa min ribatil khayl, da shi ake yaki. To koyan wasa da doki ana nufin koyan furusiyya, koyan wato dabarun yaƙi da ƙarfi da sauransu. Wannan wasan doki, domin idan wannan nas to za ka iya kiyasin wasu akan shi. Saboda haka wajen wasan rimaya za ka iya cewa duk wasan da yake koyar da mutum dacewa. Kaga yanzu misali ai ana yin irin waɗannan abubuwan duka a irin virtual reality ɗin nan. Ba dole sai an je an sami abin da za a harba, za a iya yin shi ba a hakika a aikace ba ko? To shi ma wannan zai iya zama. Ko a'a, Allahu alam, irin wasan da wasu suke yi don koyan tarkizi din. To duk wasan da yake manufan shi koyan tarkizi din ne zai iya shiga cikin wannan wasan. A haka shi ma sibaha din, duk wasan da manufan shi ƙarfafa adalat ne zai iya shiga ciki. Sai dai misali za ka iya ce mun to ai wasan ƙwallo kila manufansa ƙarfafa adalat ne. To amma shi abin da zai haramta nau'o'insa da yawa shine abubuwan da za a gwama da shi na caca da sauran makamantan wannan. Idan babu su, kawai don motsa jini ne, to babu laifi, babu laifi. Shi ma zai shiga cikin kila za a iya kiyasin shi da wancan wasan na sibaha. Amma ka san kowane abu, shi yasa aka kawo tafriqi, kowane abu idan aka wuce iyaka da shi yana zama ɓarna. Wannan kuma ba istisna'i, kowane abu, har sallah da azumi, har sallah da azumi, kowane abu addini baya son a yi shi fiye da ka'idan da shari'a. Shi yasa duka mun san hadisu salasatin ladina zahabu ila buyutin nabiyyi ko? Mutane uku da suka je gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka tambayi ibadansa, da ƙarshe duk kowa ya faɗi ga abin da zai yi saboda sun ji to ai wannan gashi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to amma shi ai gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara in kana thamma dhanbun. To shikenan wannan ya ce zai ta qiyamul layli ba fashi kullum, wannan ya ce zai ta azumi kullum, wannan ya ce shi ba zai aure ba. To kuma duka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kuskurantar da su, ya nuna abin da suke yi ba daidai ba ne. To kaga abin da yake ibada ma kenan, balle wasa. Saboda haka kada dan an ce maka wasa, ina yawan faɗa mutane cewa a yi ƙwallo mutum dan motsa jini ba laifi ba ne, amma ka tashi da safe ku haɗu a majalisa ku yi ta gardaman ƙwallon Chelsea da Manchester, da rana ƙila ku je ku kalli ƙwallon da kanshi a talabijin, da la'asar ka je ƙwallon kai kanka, in an taso ku tsaya comment akan ƙwallon, da daddare kai kallon ƙwallo. To kaga ƙwallo ba haramun ba ne, amma wannan ya haramtar da shi. Inda kawai ɗan motsa jini ne zaka je kai dan ka motsa jininka, to in aka yi kiyasin shi da sibaha, idan wanda suka yarda da kiyasi ne, dan ka san akwai wanda ba su yarda da kiyasi ba. Idan wanda suka yarda da kiyasi ne za su iya cewa to za mu iya kiyasin shi a wancan wasan na motsa jini da zai gina gaɓoɓi, da zai gina jiki, don haka za a iya yi. To amma kar a yi shi ta yanda shari'a ba ta yadda ba, bayyana al'aura, a mai da shi caca da sauran makamantan wannan. Wamal hayatud dunya illa la'ibun wa lahu. To Allah subhanahu wataala ya ce rayuwar duniyar nan fa gaba ɗayanta wasa ne, wasa ne. Duk abin da ake a duniya wasa ake yi. Ba wanda yake sanin haka kuma sai wanda ɗayan biyu, ko ya rasa ni'ima bayan samunta, ko ya rasa ni'ima bayan samunta, ko kuma ya girma, sawa'un girma saboda imani ko girma saboda shekaru da khibra. A wani babban malami, Sayyid Qutb, mai Fi Zilalil Qur'an, Allah ya ji kansa da rahma, ash-shahid, Yana faɗin halin da ya wallafa littafin shi fi zilalil Qur'an, tafsirin Qur'ani ne, halin da ya sami kansa lokacin da yake wallafawa. Ya ce kwatankwacinsa kaman kwatankwacin uba da yake zaune a ƙofar gida a baranda, sai ya ga yara suna waje, yamma na yi, kuma in dare yayi akwai kuraye da zakuna da suke shigowa gari, amma yaran suna nan abriya, suna ta wasa, suna gidan ƙasa, ɗakunan ƙasa, su sa ƙafansu gani nan ga kanan, suna haɗa itatuwa, suna ta wasa, suna nishaɗi. Ba su san me duniya ke ciki ba. Dare na zuwa, kuma in dare yayi kuraye na zuwa, amma su ba su san menene dare ba, ba su san menene namun jeji ba. Ya ce to haka yake kallon mutanen duniya a lokacin da yake wallafa wannan littafin. To, a yawancin wanda suka sami kansu a irin wannan yanayin, sai waɗanda suka sami kansu a yanayi na jarabawa mai girma. Da yana cikin ni'imoma, Allah ya zo ya karɓe ni'imomin, ya jarabce shi da ciwo ko wani abu, to lokacin sai ya gane rayuwa. Akwai wani matashi yana wa'azi, ina jin mutumin Kuwait ne, Balarabe, ko Kuwait ko Emirates, yake cewa ya yi shekaru an mashi aiki a wuya, kai wuyan shi ya karye, an yi aiki na tada wuyan, an yi shekaru ana yi, ban san in ce sau nawa, amma ina jin ya kai sau 20 a yi aiki bai yi ba, a sake wuyan shi. Abin da ya faru, ya ce wata rana ne yana kwance a ɗaki, sai baban shi ya shigo, ya hana shan taba. To ina jin ko baban ya ji warin taba ne, ko an gaya masa ya sha taba ne, sai ya ce, "Ka sha taba?" Sai ya ce, "Wallahi ban sha ba." Sai ya ce, "In ka sha, Allah ya karya wuyanka." Batan karin magana ne na Laraba, suna faɗin shi haka. To amma sai ya faɗi a bakin 'yan amin. Ya ce ya je swimming pool, kawai yana shiga, ya irin ana yaban shi da iya swimming, ya shiga haka kawai sai kan shi ya je ya bigi ƙasan pool ɗin, shikenan kawai sai wuyan shi kat ya karye. Ya ce to wannan lahazan sakan 1 ko 2 da wuyan shi ya karye, a sakan 1 ko 2 duk wani abu da ya aikata a rayuwar shi sai da ya tuna, sai da ya gani, ba wai ya tuna ba, sai da ya gani duk laifuffukan da ya a rayuwa, sai da ya gansu ga su suna biyo shi ɗaya bayan ɗaya, yana ganin su, abubuwan da baban shi yake hana shi yayi yana kin yi, sai duk ya gansu ga su an rado mashi su. Kamar ya shiga wani hali ne baina alamayyil mulki wal malakut, kamar halin mai bacci da muka faɗa. To a nan dai sai da ya shekaru kafin ya miƙe, wajen kusan shekara 10 ina zato ana jinya, kafin ma a ya ma fara ya dawo duniya ma, ina jin an yi wajen fiye da shekara ko shekaru. Dan akwai arziki ne ƙwarai har ma aka iya jurewa treatment ɗin. To shine yake wannan bayanin na wato yanda muke wasa da ni'ima, yanda muke wasa da ni'ima. A cikin bidiyon nashi yana yayi wata magana ne ga duk mutanen da ke wajen, ya ce wanda ya yi imani, ko kamar ka ce wanda ya yi imani da Allah, na manta maganan dan cikin gaggawa ne na gani, wanda ya yi imani da Allah ya ɗaga hannu. Kowa ya ɗaga hannu. Ya ce to a sauke. Bayan an sauke sai ya tambaye su, kun lura akwai mutum ɗaya da bai ɗaga ba? To mutum ɗayan shi kansa ne, saboda ba abin da ke motsi a jikinsa banda kansa. Duk jikinsa ba abin da ke motsi sai kan kawai. To saboda haka sai ke gaya masu, to yanzu ku kun san girman ni'iman Allah ya baka dama ka iya ɗaga hannunka ka sauke? Ka san girman ni'iman da ke cikin wannan? To amma sannan sai kai tafriɗi, Allah ya baka wannan ni'iman dan bautansa, sai ka tafiyar da shi cikin saban Allah? Ya hasratana ala ma farratna fiha. An yi tafriɗi, an watsar da, to shi kuma duk lahazan da ka karar ba cikin neman yardan Allah ba, ranar tashin kiyama sai ka ji cewan tafriqin wannan lahazan kai. Duk lahazar da ka karar ba cikin neman yardan Allah ba, to ranar tashin kiyama sai ka ce da ma ka karar da wannan ita lahaza ɗin. Wannan fa wanda suka karar da lokutan su da kyau, amma suka bar ɗan kaɗan suka yi wasan. To sai sun yi nadaman dama sun karar da lokacinsu har wannan ɗan kaɗan ɗin da ba su bari ya wuce ba sai cikin aikata alkhairi. Shine ya hasratana ala ma farratna fiha. To in ba wannan ba, duk rayuwar duniya wasa ne kawai. Wala darul akhiratu khairul lil ladina yattaqun. Ranan kiyama ita ce mafi alkhairi ga wanda suke yi wa kansu iyaka da abin da Allah baya so, suke sa shamaki tsakaninsu da duk abin da Allah baya so. Afala ta'qilun, shin ba za ku zama masu hankalta bane? Ba za ku hankalta ba, ku daina wasa haka nan, alla'ibu wallahu, lokacin barin shi bai yi bane haka nan, ku bar la'ibu da lahu, ku hankalta, ku zama masu hankali. To duk abin da ɗan adam yake yi, yawon nema, kai ta neman abin da ka wadatu daga shi baka bukata, kai ta tarawa baka bayarwa, kai ta gasa kana neman kafa kanka dan a ce kafi, kai ta wahala kan abubuwan da ai ta gine-ginen gidaje, ai ta kwalliya, ana kawo furnitures daga ƙasa kaza, daga agogo mai tsada, ana gasa, ana canza waya shekara, sabuwar waya ta fito, kana cikin farkon mutum 100 da suka mallaka. La'ibun wa lahun, la'ibun wa lahun. Alhali kila baka kyautata amfani da 1 bisa 10 ita wayar da zaka canza ba, baka amfani da watan abubuwan da ke cikinta. To amma dai la'ibun wa lahu ana ta yi kafin a zo ranar tashin kiyama a yi nadaman duka waɗannan. Ina da addu'a zan faɗa maku don aƙila wasu masu taya ni su riƙa yin irin wannan addu'a. Ni daga cikin mafi girman addu'a na a rayuwa, Allah ya sa kada in zo zan bar duniya ina nadaman wani aikin alkhairi da ya kamata a ce na yi ban yi. Wannan yana cikin addu'an da ƙila a rana ina maimaita shi fiye da sau 50. Allah ya sa kada in zo zan bar duniya in kwanta ina nadama da ma na yi aikin alkhairi kaza gashi ban yi. So ina ganin idan mutum ya sa kanshi a wannan ma'aunin, to zai kasa sukuni, zai iya ƙoƙari in dai ya tuna ya yi abin da ya kamata, saboda kar ya zo ya yi nadama a lokacin da kuma nadama ba ta da amfani. Allah ya taimake mu. Za mu amsa abin da ya samu na tambayoyi. A kawo duka kawai sai a amsa da sauri. Wai, yau tambayoyin sun yi yawa. To, wannan ya ce ya halatta a yi kasuwanci da kuɗin marayu a saboda a ciyar da su. Eh, babu laifi, amma dai lallai a kula ƙwarai da gaske. A tabbatar kuma ba kasuwancin da shi wanda zai kasuwancin shi wasiyan watan zai zama maslahan shi bane kasuwancin, kuma kar a sa a kasuwanci mai risk, amma babu laifi. Ya ce gaskiya ne kissar karɓo sallah 50 da farko? A ƙwarai ya inganta a hadisi. Daga baya aka rage, amma kuma aka ce 5 ɗin ne kuma 50 ɗin ne, hunna hamsin wa hunna hamsin, ma yubaddalu alqawlu ladayya. Ya ce kiwon kuliya a shari'a ya halatta? Eh to da yake a wannan zamanin ma zaka iya sani idan bakinta da cuta ko babu da sauransu, sai a za a iya kiwonta, shari'a bata hana ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innaha laysat bi najisin ko najasin najisin, innaha min at-tawafina alaikum aw at-tawafat, innaha laysat bi najasin. Saboda haka za a iya kiwonta, sai dai da yake da yawan sukan ɗauki cututtuka a bakinsu, tunda zamani ya kai yanzu za a iya ganewa da jikinsu, to sai a ɗan riƙa bibiyan likitan dabbobi da kuma samar da magungunan da za su hana su ɗaukan waɗannan cututtukan.
Kar su je su yaɗa cuta ga waɗanda suke zaune tare da su. Mutum ne ya rasu ya bar naira miliyan 3, kuma ana bin sa miliyan 1. Wasu daga iyalansa suka buƙaci a biya masa, wasu kuma suka ƙi amincewa. A'a, ai ba haƙƙinsu ba ne. Ai in bashi ma zai cinye duka dukiya sai ya cinye. Ai ba gado sai bayan an biya bashi. Saboda haka ai ba su da haƙƙi. Yanzu ba a iso kansu ba tukuna. Sai su jira a sallami masu gado da sauran abubuwa, to sannan in abin da ya saura shine nasu, har da za su amince ko su ki amincewa. Idan aka yi addu'a sai mutum ya ce amin ya hayyu ya qayyum ko amin ya mujib da sauransu. Shin daidai ne? Wani ya ce ba daidai ba ne, sai dai a ce amin. Wannan harfiyun. Har a sallah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na addu'a ma mu su faɗi abu. Ba su ji wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har ya musu kyauta, har ya ce musu ma ya ga mala'iku suna gaggawan wa zai rubuta wannan abin da suka faɗa na addu'a. Shi addu'a in dai da kyawawan sunan Allah ne ka yi, baka shigar da wani abu da Allah ya haramta ba, addu'a ne, to ai ba wanda ya ce addu'a da abin da Allah ya yi wa bawa ilhama. Da misali a sallah ne aka ce liman ya ce wala dalin, sai ka ce amin ya hayyu ya qayyum, wannan bai halatta ba. Dan mene? Dan wannan tauqifi ne, zaka faɗi abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya maka ne. Amma addu'a dan kai addu'a da abin da wai nassin hadisi bai ce ba, ai ba wani illa. Mutum zai iya addu'a da komai. To ashe ba za ka addu'a da Hausa ba kenan kwata kwata, ko tun da hadisi bai zo da addu'a da Hausa ba ko? Allahu Akbar. Wannan ya ce jiya ya tambaye ni copies na Alkur'ani, kuma na ce zan ba da guda biyu shi da iyalinsa, wani kuma daga cikin uwa a masallaci ya bashi. Lalle an sanar da ni kafin ya iso gidana, wani ya tsare shi, ya tsare da su a hanya, ya ce da Allah a bar shi. Ya yi rige-rige da ni a wannan ladan. To haka ake so, fi dalika falyatanafasul mutanafisun. Ya ce da Allah yana son a yi wa wannan bawan Allah da ya yi wannan aikin alkhairin addu'a. Muna roƙon a sa shi a addu'a, to Allah ya saka masa da alkhairi, ya biya masa bukatunsa. Allah ya ɗaukaka matsayinsa, ya tara mu gaba ɗaya cikin ladan karatun alkur'anin da za su yi. Ya ce don Allah menene bambancin sallan walha da sallan duha? Abu ɗaya ne. Sallan walha ita ce sallan duha. Wannan ya ce ya halatta ya gina coci a biya shi. Wasu malamai sun yi fatawa da za a iya yi, amma sun yi ne a babin lalura a bi'an aƙalliya muslima, wanda mu dai ba mu da wannan yanayi. Saboda haka asali gaskiya ba za ka gina. Daga cikin malaman ina zato akwai Sheikh Yusuf al-Qaradawi, amma shi ma ya faɗa a wasu yanayiyyuka ne. To amma dai a asali dai ba za ka gina wajen ibadan da za a je a ibada ga wani Allah subhanahu wa ta'ala, bai halatta ba. Wannan ya ce mutum ne ya shafa safa, ya halatta ko bai halatta ba? Matsalan saɓani ne. Matsalan saɓani ne. Wasu na ganin sun yi kiyasin shafa, tunda dai ka san babu safa irin namu zamanin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akwai aljawraban, akwai alkhuf shine asali da sauransu, amma babu safa irin wannan dan light safa ɗin nan da ake amfani da shi. To saboda haka wasu suna ganin to shi kuma ka san wasu suna ganin za a iya yi duk abu ɗaya ne, wasu kuma suna ganin ba za a iya yi ba. Allahu alam. Amma dai malaman malikiya suna ganin ba za a yi ba saboda bai cika sharuɗan shafa akan kufi ba. Shine sharaɗin da ya rasa mafi muhimmanci shine yuyuwan tafiya da shi shi kaɗai. Saboda sun sharɗanta dole sai domin ka san wannan dai babin kiyasi ne, babi ne mai faɗi, ana shiga a duba menene illa da ta sa shari'a ce bari a yi kaza. To in aka gama gane illa, to sai a ga shin abin da ke cikin wannan yana cikin wannan. To suna ganin cewa shi huffi, ko da akwai huffi na kyalle, amma na kyallen ma da ake shafa kasan shi fata ne, saboda haka ana tafiya da shi shi kadai. To duk abin da ba za a iya tafiya da shi kadai ba, ba za a shafa ba. Haka kuma duk abin da ruwa yake shiga cikin kafan mutum a Yake da huruf kenan, shi ma ba za a shafa a kansa ba. To haka kuma abin da aka shigar babu tsarki. An ce ku ji tausayin na ƙasa don wanda yake sama ya tausaya muku. Wai wannan yana nufin Allah yana sama? Ya tambaya ne na ilimi. Idan ɗan aikinka yana ɗan aikinka, housemate ɗinka, ɗakin sana can saman gidanka, za ka ji tausayin shi ko ba za ka ji tausayin shi ba? Za ka ji tausayin shi ko ba za ka ji tausayin shi ba? Kana da gida, sai ka gina ɗan ɗaki a can sama, sai ɗan aikinka da masu gadi da direbobi can suke kwana. Yana cikin wannan da za ka ji tausayin su ko baya ciki? To ashe ƙasa da saman ba na waje ba ne kenan, ko ba haka ba? Ashe ƙasan da saman ba na waje ba ne, ko? Allah ya taimake mu. Kai kawai ka ji tausayin wanda ke ƙasanka, wanda kai kafi, wanda suke ƙasanku, sai Allah da yake samanku ya ji tausayin wannan. Ai bayyananne ne. Ka san gwarawa da suka ji larabci, gwarawa da suka ji larabci duk su suka ba wannan abubuwan wahala. Shi ainihin balarabe alas salika, waɗannan abubuwan duk ba su mashi wahala, da ya ji ya san abin da ake nufi. Amma waɗanda su asalinsu ba larabawa ba ne, baƙi ne da suka zo suka koya, to sun koye shi harfiyan ne, to sai abubuwa na musu wahalan ganewa, sai su ruɗe in suka ji abubuwa irin wannan. Wannan shi addu'a yake nema, wannan ma addu'a yake nema, ya sami aiki ne, wannan kuma addu'an ga iyayensa yake nema, mu muna neman nashi. Tambayoyin haka nan, sauran ma ci gaba gobe insha Allah. Allah Ubangiji ya amsa addu'o'in, Allah ya yarda da mu, ya yarda da ayyukanmu. Allah Ubangiji ya kiyaye masa aikinsa, ya ciyar da shi daga halal. Allah ya azurta shi fiye da ƙoƙarinsa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.